Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labaran rana, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kammala shirin ta tsaf domin fara bayar da naira 75,000 ga mutane miliyan 70 na faɗin Najeriya. Hukumar kula da jin daɗin alhazai ta Najeriya ta fitar da kuɗin da maniyyata za su biya yayin tafiya aikin hajji ta bana. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da tashin wata gobara a kasuwar tabarma ta jihar. Yayin da ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ta ce sabon tsarin dokar haraji ta VAT zai gurgunta tsarin ilimi a Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Litinin 20 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kammala shirin ta tsaf domin fara bayar da tsabar kuɗi naira 75,000 ga mutane miliyan 70 na faɗin ƙasar. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin al'umma Aliyu Audu shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Lahadi. Ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da bayar da kuɗaɗen ga 'yan Najeriya domin rage raɗaɗin talauci da ake ciki a Najeriya. A cewarsa, shugaba Tinubu ya cimma nasarori masu tarin yawa wajen tallafawa al'ummar ƙasar cikin watanni 19 da ya yana jagorantar ƙasar. Haka kuma manufofi da shugaban ke da su sun samar da ci gaba tare da farfaɗo da tattalin arziki da martabar ƙasar. Ya ce zuwa nan gaba kaɗan shugaban zai samar da motocin aikin noma domin farfaɗo da harkokin noma a ƙasar yadda za a karyar da farashin kayan abinci. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da tashin wata gobara a kan titin Ibrahim Taiwo da ke ƙaramar hukumar Fagge a jihar. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ne bayyana haka a wata sanarwa da ya aike wa da Matashiya TV yau Litinin. Ya ce gobarar ta tashi ne a 'yan katifa da misalin ƙarfe wato 6:30 na jiya Lahadi. Ya ce gidan wani Alhaji Muhammadu Mai Katifa ne kama da wuta a ɗakin da ake ajiye tabarmi. Bayan samun labari akan haka, sun yi gaggawar kai ɗauki. Wutar ta shafi maƙwabtan gidan yayin da shaguna huɗu da banɗaki biyu suka ƙone. Haka kuma akwai wani Siraja Muhammad da ya jikkata sakamakon hayaƙi da ya shaƙa, sai dai sun yi gaggawar kai shi asibiti. Zuwa yanzu jami'an na ci gaba da bincike domin gano dalilin tashin gobarar da kuma adadin asarar da aka tafka. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ta ce sabon tsarin dokar harajin VAT zai durƙusar da ɓangaren ilimi a Najeriya. Shugaban ƙungiyar da ke kula da shiyar Benin, Farfesa Monday Lewis, shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai. A cewarsa, sannu a hankali zai durƙusar da harkar ilimi a ƙasar. Ƙungiyar ta ce sashe na 454 3 cikin baka na sabuwar dokar harajin ya ce kashi 50 za a dinga baiwa asusun tallafawa manyan makarantu, yayin da kaso 50 za a rabawa sauran hukumomin da ke kula da kwalejoji da sauran manyan makarantu. Sai dai kuma a shekarar 2027 zuwa shekarar 2029 asusun zai dinga karɓar kaso 66 Daga wannan shekara ba za a kuma baiwa asusun komai ba daga shekarar 2030. Ya ce hakan zai durƙusar da ilimin manyan makarantu a Najeriya. Ƙungiyar ta buƙaci da gwamnati da ta yi dakatar da shirinta na yi wa dokar gyaran fuska, domin hakan zai taɓa kima da martabar ilimi a ƙasar, musamman a manyan makarantu. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da su kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku yi bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar aikin hajji ta Najeriya ta sanar da kuɗin aikin hajji bana da za a biya na shekarar 2025. Hukumar ta ce jihohin kudancin ƙasar za su biya naira 8,700,000, yayin da jihohin Borno da Adamawa, wato shiyar Borno da Adamawa, za su biya naira 8,300,000. Sai jihohin shiyar Arewa za su biya naira 8,400,000. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Litinin, ta ce ta cimma matsayar hakan ne bayan wani zama da aka yi da masu ruwa da tsaki. Haka kuma ta buƙaci al'umma da ke da niyyar tafiya da su yi gaggawar biyan kuɗin a kan lokaci. Hukumar shige da fice a Najeriya ta ce ta gano wani gida wanda ake safarar yara tare da satar mutane, wato da ƙungiyar ke da helkwata a jihar Kaduna. Hukumar ta bayyana haka ne wanda ta ce ta gano shugaban wato ƙungiyar yana jihar Plateau, a Jos, wato ta jihar Plateau. Ƙungiyar dai ana zargin tana da alaƙa da safarar mutane da satar yara. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ankarar da dukkanin kwamandodin jihohi da wuraren bayar da horo dangane da ayyukan ƙungiyar.
Hukumar ta buƙaci jami'an da su sake sanya idanu dangane da ayyukansu, sannan ta buƙaci al'umma da su yi gaggawar kai dukkanin wani rahoto na wata alama da aka samu dangane da su a ko'ina suke a ƙasar. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka ɗaga Bello Turji tare da lalata maɓoyar kayan abincinsu. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ne ya bayyana haka a ranar Asabar. Ya ce an kai wa sansanin fitaccen ɗan bindigan hari ne ta sama da ƙasa ƙarƙashin dakarun Operation Fansan Yamma. Maɓoyar da ake kai harin dai na a Fakai da ke ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Wuraren da ake tsammanin akwai 'yan bindigan akwai zangon Ɗan Gwandu, zangon Tsaika da zangon Kagara, sai wata makaranta da suke biye, wato suke ɓoye kayan abinci a ciki. Wata majiyar tsaro ta ce Bello Turji na cikin mawuyacin hali. Majiyar ta ce Bello Turji yana neman ɗauki daga wasu 'yan bindiga bisa hare-haren da yake fuskanta daga jami'an soji. Baki ɗaya, wato cikakkun labaran ranar kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.